Iya auren ka ba, ban taba kawo hakan a raina ba. Ni kallon da nake maka daban, ba zan iya zama aure da kai ba. Okay, me ba za ki iya ba? I am just like Yazid, you are not and you never be. Shi daban, kai daban. I love him and you is otherwise. Dan Allah, let's close this chapter. I can't marry you, Modibo. Bana so mama na ta ji wannan maganar. Dan Allah, ba zan iya ba. Matsayin da kake da shi daban a zuciyata, ba zan iya zama aure da kai ba. Kallonta kawai yake yi da tabbas maganar da take yi har cikin zuciyarta ne, and she is in pain. Zuciyarta da yanayinta da yanayin maganarta ya danganta hakan. Matsowa ya dab da ita yana riko yatsunta, idanunsa cikin nata, ya ce, "Na yi alkawarin baki duk farin cikin da kika yi deserving, kawai ki bani dama." Kokarin ƙwace hannunta ta yi amma ta kasa. Cikin rawar murya ta ce, "Ba za ka gane ba ne, Modibo. Ba na jin zan iya wata rayuwar aure a rayuwata na yanzu. Na yi na farko, na yi na ƙarshe da Yazid. He is my first and also my last husband. I am in pain. I am just pretending to be okay, but I am dying inside." Kuka ta fashe da shi, abin da ta daɗe bata yi ba akan Yazid, amma yanzu ba za ta iya jurewa ba. Janyo ta yayi jikinsa, yayi hugging ɗinta very tight yana faɗin. Da ƙyar ta iya haɗiye kukanta tana ture shi, ba musu ya sake ta. Idanunta ta fara gogewa don kar ta shiga cikin gida a gane ta yi kuka. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ya ce, "I will wipe those tears of yours insha Allah, in dai kin bani damar hakan. Kuma auren mu it will take time. Idan kin yarda, kafin next month insha Allah za a yi. Insha Allah you won't regret it. Ummu, ki tausaya mun mana, my heart is acting." Kallon sa kawai take tana tunanin anya ko Modibbon da ta sani ne. "What?" ya faɗa ganin yadda ta kafe shi da ido. "Me yasa ba za ka fahimce ni ba?" Ba ta karasa ba ta haɗiye maganar sakamakon isin ɗin lips ɗinta da yana cikin nasa. Very passionate ya abunsa. Numfashinta ne ya ɗauke na ɗayan daƙiƙu. It feels like her first time. She also feels like melting away. Komai nata ji ta ya tsaya. Riko ta yana faɗin, "Hey." Sai a lokacin ta dawo sense ɗinta, amma duk da haka ba ta yi magana ba. "Ki daina kallo na a matsayin uba. Your father cannot do such things to you, but me, I can do more than this." Kasa ce masa komai tai sai idanu. He can see she is weak. Murmushi yayi a fili ya ce, "It is just a kiss fa, Ummu." Nan ma bata ce masa komai ba. Wani kiss din ya mata a wuya yana sakinta har ya shiga mota bata buɗe idanunta ba. Bayan tafiyarsa da kusan minti 2 sannan ta yi dragging legs ɗinta zuwa cikin gida. Ɗaki kawai ta wuce ba tare da ta ce da su inna komai ba. Gaba ɗaya ya kashe mata jiki. It has been a while da ta kasance cikin yanayi irin wannan. Lumshe idanunta ta yi a hankali. Moment ɗin ɗazu ya faɗo mata, har yanzu jikinta bai daina jin yanayin ba. Bayan kusan minti 20 bacci ya ɗauke ta. Ɓangaren Modibo ko da murmushi ya shiga gida. Rabi na kicin tana wanke wanke ɗakin sai ya wuce akan gado ya kwanciyarsa. Har bacci ya fara ɗaukar sai ya ji muryar Rabi na faɗin, "Yusuf dai sun yi hutun makaranta tun jiya, ka je ka ɗauko shi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Sai gobe, yanzu na gaji." Tsayawa dai tana kallon sa, daga bisani ta ce, "Ai da gidan Sidi ne baka san ka gaji ba, nan da nan din shine zaka ce ka gaji." Buɗe idanunsa yayi sosai akan ta ya ce, "Me yasa kike son saka Idi ne a zancen mu?" Kafa kawai ta fice daga ɗakin. Komawa ya kwanta yana riƙe kansa. Bayan sallar Magrib, Idi na kwance tana latsa wayar ta kiran Modibba ya shigo. Har ta tsinke bata ɗauka ba. Kallon sikirin ɗin wayar kawai take yi. Sake kira yayi, nan ma bata ɗauka ba. Ajiye wayar ta a gefenta tana tashi ta fito daga ɗakin. A falo ta tarar da su inna kusa da su ta zauna tana faɗin, "Saura yar aiki wadda za ta dinga muku girki da shara, dan gobe zan tafi." "Ba matsala ba ce ai, zan samu insha Allah," inna ta faɗa fuska cike da fara'a. Sun daɗe suna hira kafin Idi ta ɗora musu ti. Babu bread, hakan yasa ta saka hijabi dan ta siyo. Tafiya ce mai ɗan tsayi kafin kan titin, kasancewar unguwar kamar kwatas take. Napep ta tsara ganin ya shigo layin nan, tafiyar ta yi mata sauƙi don tafiyar ta yi mata sauƙi. Ga kuma dare night har ta wuce a lokacin. Nan gaba kaɗan zaka sauke ni. Sosai muryar ta zama masa familiar. Idanunsa ya mayar kanta. Ita ce Idi kan bata ma san waye a cikin Napep ɗin ba ta shiga. "Ummu," ta ji ya kira sunanta. Kallonsa dai tana son tuno inda ta san shi. Murmushi ya mata yana faɗin, "I am Dawud, little bro ɗin mijin ƙawarki. Me kike yi a waje da daddare haka?" "Abu na siyo," ta faɗa tana ɗauke idanunta a kansa. "Okay, kenan a unguwar nan kike?" "Mm," ta amsa masa. "Ni ma haka ai." Bata ce da shi komai ba har suka zo ƙofar gidanta. Sauka ta tana miƙawa Napep ɗin 500 ɗin da ke hannunta. "It's okay, kawai je ki, zan biya. Thanks," ita ce kalmar da ta faɗa tana nufar gate ɗin gidan. Washe gari da rana ta fito don zuwa supermarket yi musu siyayyar da babu, sai ta siyo kayan masarufi. Kasa tura gate ɗin ta, hakan yasa ta haƙura Fita ta haƙura da fita da mota. Tana tsaye bakin layin su jiran Napep, amma shiru. Tafiya ta fara yi, ga rana tana ta kwallare kwal. Sai da ta fita babban titi ta samu abin hawa. Bayan sallar la'asar ta dawo, bayan ta yi wanka ta sanya simple gown, ta haɗa 'yan kayayyakinta a jaka karama dan gobe da ƙarfe 7 na dare za ta tafi UK. Kwanciya ta yi akan 3 seater, inna na kicin tana dafa musu abinci. Knocking ɗin ƙofar falon aka fara yi. "Waye?" ta faɗa tana tashi zaune, duka zuciyarta ta sanar mata da Modibbo ne. "To shigo mana." Daga haka ta miƙe tana wucewa bedroom. Shigowa ya, amma bai ganta ba sai inda da ta fito daga kicin. Tana washe baki ta tarbe shi. Ruwa ta kawo masa tana faɗin, "Yanzu ta shiga da bari na kira maka ita." Shafa kansa ya kawai. A zaune ta tarar da ita kusa da modojinta. "Yaron nan ne ya zo, Modibbo," cewar ummanta. "Eh wallahi, dan arziki. Ni dai na san ba banza ba zuwan nan nashi wallahi." Murmushi modojin Yidi dai ta ce, "Allah dai ya shige mana gaba, bari na je mu gaisa." Daga haka ta tashi. Ita dai Yidi na zaune har ta dawo. Ganin ba ta da niyyar fita ya saka modojin ta faɗin, "Shi zai shigo gaida ke kenan." Turo bakin da tana faɗin, "Ni fa ban san me yasa yake yawan zuwa ba, Allah na gaji." "Iye, shi Modibbon kike cewa kin gaji da gaisawarsa? Za ki tashi ki fita ko sai na bata miki rai?" Tashi dai ta fita ranta a dagule. Daga tsaye ta tsaya tana bata fuska ta ce, "Ina yini?" Kallanta ya san dole aka yi mata wannan fitowar da ta yi. Murmushi yana shafa kansa fuskarsa a sake ya ce, "Gobe za ki tafi, na san kuma ba za ki ƙara dawowa ba nan kusa ko?" "Eh," ta faɗa a kufule. "Okay, safe journey, thanks." Kallanta ya tsaya yi, hakan ya sa ta juya masa baya. Murmushi yana kallanta. "Ummu, ba zan miki dole ba, amma please rethink. Ina nan ina jiran ki duk daren dadewa." Juyawa ta tana kallon sa fuska a tamke ta ce, "Wai dan Allah me yasa ba za ka fahimta ba ne? Ba zan iya auren ka ba. In fact ma you are too old for me." Murmushi yayi mai sauti, wato ta ba rasa abin da za ta faɗa sai wannan. "You are not serious, Yidi. Ko mata idan ba kwa son abu sai kun san ta yadda aka yi kuka kushe shi. Yanzu ni ne din na miki tsufa?" Turo bakin da ta kaɗan ba tare da ta ce komai ba. "Yidi, ina son ki, kar ki bani wahala dan Allah." Shiru dai tana jin sa, amma ba ta tunanin akwai abin da Modi ba zai faɗa mata ta yarda da aurensa. Ba ta da wani feelings a kansa, kuma ba ta tunanin za ta iya samu ko nan gaba. "Shikenan, ba zan yi forcing ɗinki ba. Ki gaida su Umma." Gaida su Umma, na tafi. Bata iya ce masa komai ba har ya fice. Ajiyar zuciya ta sauke tana komawa cikin ɗaki. Washe gari da misalin ƙarfe 7 jirgin su ya tashi. Ta ɗauka Modibo zai zo airport, amma bata gan shi ba har suka tafi. Rayuwar Idi a can garin is so simple, ko ƙawa bata da shi. Daga ta taso daga school za ta wuce aikinta. Kullum ta fita sai dare take dawowa gida. Lokacin kanta ma bata da shi, don ko ta dawo gida karatu take, musamman yanzu da suke yin practical yana da buƙatar deep searching da understanding. Rayuwa ta ci gaba da gudana wajen Modibba ma yanzu babu wata matsala, dan dama Yidi ce kuma ta tafi UK. Lokaci lokaci kuma yana aiki, lokaci lokaci kuma yana kai wasu umman ta ziyara. Tunda ta tafi bata ƙara dawowa ba, dan bata ga abin da za ta dawo yi ba. She is 100% sure Modibo zai kula da iyayenta, dan haka ba ta da wata damuwa, karatu kawai take yi ba ji ba gani. She never thought her life can move on easily like this. Duk da cewar har yanzu bata daina tunanin Yazid ba, amma komai da sauƙi ba kamar da can baya ba. Kawai ita ma mutuwa take son ta yi ta huta da abin da zuciyarta ke yi mata. A year later, yau hadar farin cikin ta ce, amma tana neman juyewa ta zamanto mata bakin ciki. Babu wanda ya halarci taron da suka yi na murnar kammala school, kuma ta daɗe tana nanatawa Modibbo ya kawo innarta da modojinta. Tana komawa gida ta yi cilli da hular da ke kanta. Gaba ɗaya haushi ya ishe ta da bakin ciki. Bata taɓa jin haushin Modibbo irin na yau ɗin nan ba. Kowa mahaifiyarsa na tare da shi yana taya shi murna, amma banda ita. Da a ce ma umman ta bata raye ne. Wayar ta ce ta fara ruri. Kallon screen ɗin ta, Rukayya ce ke kiranta. Ajiyar zuciya ta sauke tana sakin fuskar ta, sannan ta ɗauka ta ce, "Hi, hello a doctor, ya taro?" "Alhamdulillah, kike da lafiya?" "Alhamdulillah," Rukayya ta amsa, sannan ta fi dora da faɗin, "Congrats dear, Allah ya sanya alkhairi." "Amin, nagode. Yaushe zaki dawo ne? Kar ki so ki ga yanda Dawud ya dame mu wallahi." Ta hawa baki Idija tana kallon Rukayya ta ce, "Amma wannan kanin mijin naki ya iya naci, wallahi na manta da lamarinsa." Dariya Rukayya ta har da dukan cinya kafin ta ce, "Ki fa baki da dama." "Eh, ban da shi. Kawai daga ganin mace sai ya bita yana nemin haka haka ake yi. To kin kuwa faɗa masa ni ɗin bazawara ce?" "Ban faɗa masa ba, wanda ya ji daga bakinki," Rukayya ta bata amsa. Karamin tsaki Idita tana sosa gashin girarta ta ce, Sai shi dai ya sani ya ajiyar mu ne wai." Harara Rukayya ta watsa mata kafin ta ce, "Ajiyar shi dai. Ke ban faɗa miki ba, an yi bikin Aisha fa. Yadda kika san auren sirri, ko ni bata faɗawa ba sai bayan biki. Wai a ƙasar waje suka haɗu da mutumin, amma ɗan Najeriya ne." Nace, "Ikon Allah, shine babu gayyata?" Wai abin ne aka yi shi dandanan.
Tabɗin jam, lallai ma Aisha za ta yi aure ta kasa faɗa miki, amma bata kyauta ba. Anyway, Allah ya ba su zaman lafiya da Amerika ya ta amsa tana ɗorawa da faɗin, jiya Rabi ta zo gidana, ashe ta ƙara haihuwa, satin ta biyu da haihuwa, wai ta kai yaron asibiti shine ta biyo da ita nan ta nan gidana. Ai ni Rabi ta ban mamaki wallahi, yadda kika san na ce ina son mijinta, ta bi ta ɗauke min wuta. Dariya Rukayya ta idan tabbas jiya Rabi ta yi mata zancen, amma bata faɗa wa Yidi ba, sai cewa ta sai haƙuri, kun san zuciya ke ma Allah ya baki naki mijin, gashi dan ma kin samu kin gaza zumuncin mu sai ya ƙara ƙarfi. Lallai ban gane lallai ba. Dariya Yidi ta tana kawar da zancen. Sun daɗe suna hira sannan suka yi sallama. Kwanciya ta akan gado tana lumshe idanunta. Cikin bacci ta ji ana knocking ƙofar apartment ɗinta. Da ƙyar ta iya buɗe idanunta don baccin yayi mata daɗi. Tashi dai tana gyara robe ɗin jikinta, robe ɗin rigar jikinta, ta nufi bakin ƙofa tana faɗin, "Who is there?" "Ma, it's Natasha." Zaro ido yi dan tunda ta dawo ƙasar nan bata ƙara sa Natasha a idanunta ba. Buɗe ƙofar ta da sauri da tashi ta yi hugging ɗinta, ta fara ta yi hugging ɗinta cikin farin ciki ta ce, "I miss you a lot, ma." Murmushi Yidi ta tana shafa bayanta ta ce, "Sam." Sakin ta Natasha ta tana kallon ta ce, "Na ji an ce yau kuka yi graduation, ina ta neman ki dan kwanaki, na ganki a wani shopping mall, a wani shopping hall. Har yanzu dai na samo inda kike, na yi aure shekara ɗaya baya." Ta ƙara shi maganar tana nuna wa Yidi ring ɗin hannunta. "Wow," cewar Yidi tana ƙara faɗaɗa murmushinta. Addu'a ta mata sannan ta nufi kicin ta kawo mata abin sha. Suna zaune suna hirar yaushe gamo da kuma jimanta rasuwar Yazid da Natashan ke yi har da kwallarta. Bakinsa ɗauke da sallama ya shigo apartment ɗin, kasancewar ɗakin a buɗe yake. Tun shigowar Natasha bata rufe ba, da idanu Natasha ta dinga bin shi kamar za su faɗo, don dai ta san Yazid bai kai wannan tsawo ba, kuma ya fi wannan fari, da babu abin da zai hana ta tserewa. Da ƙyar ta iya haɗe lemun da ke bakin da tana faɗin, "Waye wannan?" Ta baki Didi ta ce, "Brother ɗin Yazid ne, na ga kama ai. Ina kwana?" ta faɗa tana mai da dubanta ga Modibo wanda ya yi wa kansa mazauni akan kujera. Amsa mata yayi yana tambayar ta ya take, da lafiya lau ta amsa. Tashi Didi tana kallon da tashi ta ce, "Mu je ɗaki." Wucewa ta da tashi ta bi bayanta. A nan suka shanya Modibo har ya gaji ya kwanta. Bayan sallar azahar ta rako na tashi don tafiya za ta yi exchanging digit suka yi tafiya za ta yi suka yi exchanging din digit suka yi, sannan ta tafi. Modibo na kallo a TV ta zo ta wuce shi, da idanu kawai ya bi ta ganin ko kala bata ce masa ba. Kwanciyar da ta yi a ɗaki har magrib bata fito ba. Bayan ya idar da sallah ya yi knocking ɗin ƙofar ta, tana zaune kan sallaya can ciki ta ce, "Waye?" August ya bata amsa jin tambayar rainin hankalin da ta yi masa. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar tana kallonsa. Numfashi ya sauke a hankali ya ce, "Ko shanya kika ai ya ci a ce ta bushe yanzu. Why are acting like a baby? Kin san saboda ke na bar duk abin da nake a Najeriya na taho London, amma kika kamar baki ganni ba. Lokacin da na buƙaci zuwanka ai baka zo ba, amma kin san ba zan ki zuwa babu dalili ba ko?" Kallonsa ta yi a karo na biyu, sai kuma ta ɗauke idanunta, haushinsa take ji, musamman idan ta tuna yadda calls ɗinta suka yi ta yi tare da fam ɗinsa a wajen graduation. "I am very very sorry. Gaba ɗaya ban san me ya same ni ba. Bacci ne sosai har na yi missing flight ɗina na jiya. Na so na zo kafin a gama bikin Rabi, kuma ta ce ba ta da lafiya. She looks so ill, kuma kun san ba zan tafi na bar ta ba lafiya ba, ga ɗanyen jego, shi ya sanya. It's okay," ta faɗa tana fitowa daga ɗakin ba tare da ta kalle shi ba. Biyo ta ganin har yanzu ba ta saki ranta ba. "Ummu, na ce ki yi haƙuri, idan ban yi haƙuri ba ya zan yi? Ni fa ba fushi nake ba, da a ce ma iyaye na ka turo min yafi min wallahi," ta faɗa tana shigewa kicin. Ya san ba daɗi abin da ya faru kuma duk laifinsa ne, hakan yasa bai ji haushin maganar da ta faɗa masa ba, ya bi da kicin ɗin. Tire ɗin da ta haɗo masa abinci ta mika masa ba tare da ta ce da shi komai ba. Kin karɓa yayi sai kallonta da yake yi. Ɓata rai ta tana ajiye masa tire ɗin ta fice ta bar shi. Shi ma fitowa ya bar tire ɗin. Bai ganta a falo ba kuma bai dame ta ba, ya fita daga gidan zuwa masaukinsa. Washe gari da safe tsaf ta gama haɗa kayanta don jirgin ƙarfe 6 na safe za ta biyo. Ƙarfe 12 saura Modibbo ya zo gidan, ya daɗe yana knocking kafin ta buɗe masa tana barin ƙofar gidan. "Ina kwana?" ta faɗa tana ƙoƙarin shiga ɗaki.